Muke ta ƙara faɗa, mutanen fa da suke fafutukar ya za a ƙwace kujerar nan, mun fa san su. Mun san Profesa Waziri daga Jami'ar Bayero, mun san Sanata Barau, mataimakin shugaban majalisar dattawa, mun sani haɗa fitina, ya zo da 'yan daba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. An zo zaɓe ba a zaɓi jam'iyyarsa ba, an kada shi. An kada shi a
Wanwars.
An kada shi a kan nan zama. Daga nan zuwa kwana 3 muna nan har sai an faɗi sakamako. Daga nan zuwa kwana 3 ba mu ɗauke wa duk wani jami'in gwamnati ba, mu ɗauke wa duk wani jami'in ƙaramar hukuma ba, mu ɗauke wa duk wani shugaban jam'iyya a kowane irin mataki ba, daga jiha, ƙaramar hukuma, mazaɓa. Kowa ya fito a daidai wannan guri, muna nan zaman dirshan zamu har sai an faɗi wannan sakamako. Mutane da yawa suna cewa wai kujerar majalisar jiha ce ƙwaya ɗaya.
Insha Allah.
Ai magana da ake yi shine idan kujerar kansila ka aje a Kano, NNPP za a zaɓa, su mutane suke so. Kuma an yi zaɓe wanda yake zaɓe ne na free and fair, credible election. Kowa ya ga yadda mutane suka hau layi, aka yi a bakan tsari, babu wanda ba ko kaza ba a yanka ba, ko kaza ba a jiwa ciwo ba. Zaɓe ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba saboda zaman lafiya, amma an zo ana ƙoƙarin a yi wata maƙarƙashiya a wannan gurin su. Saboda haka muna nan wannan gurin, muna nan zaman dirshan zami. Kowa ya fito ya zo ya tadda mu, kowa ya zo nan gurin, mu zo mu zauna zaman dirshan har sai an faɗa mana sakamakon mu. Mu a gurin mu a Kwankwasiya, kujera ba ta da kaɗan, ba ta da kaɗan. Ko kujerar kansila ce, za mu iya sati ɗaya a guri, mu kwana, mu wuni, mu tashi, har sai an ba mu abu mu. Idan muka zaɓa, dole sai an ba mu, ko ba Saboda haka idan aka ba mu kujerar mu, shikenan, an yi zaɓe cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Insha Allah.
Saboda haka a faɗi sakamako cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine adalci. Babu wani ko wata da zai canja mana abin da muka tsara, abin da mutane suka zaɓa. Zaɓen nan an yi shi a wancan karan, aka soke shi. Wannan shine karo na ƙarshe da ba zai ƙara soke shi ba. Saboda haka ana son an soke shi ne a ɗauki wanda bai ci ba a bashi. Wannan kuma zalunci ne.
Ba za mu yadda ba.
Dan Kwankwasiya baya karɓar zalunci.
Gaskiya ne.
Yau ba ma zalunci, ba za mu zalunci wani ba, amma haƙƙinmu dole a ba mu, dole ne a ba mu haƙƙinmu.
Gaskiya ne.
A matsayina na mataimakin Algon Kano Central, muna kira da dukkanin 'yan uwanmu ciyamomi 44 local government da kowa da abin da yake yi ya halatta a nan wajen ƙofa INEC ɗin nan. Kamar yadda 'yan uwa suka ce, mu Kwankwasiya ko kujerar kansila ce ba ma rena ta, in Allah da sai an ba mu kayan mutum da mu muka zaɓa.
Insha Allah.
Barayi in za su je su nemi jama'a, su nemi jama'a, amma ba za ka je ka laɓe a Abuja ba kana zara ido da su ma kana cewa kuma ka laɓe ka turo ma'aikata dole su za su kwatan ma. Mu in Allah ya yarda mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma sai mun tafi da wannan kujera tamu ta gari alfarman manzon Allah Jama'a, assalamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, kamar da muke ta ƙara faɗa, mutanen fa da suke fafutukar ya za a ƙwace kujerar nan, mun fa san su. Mun san Profesa Waziri daga Jami'ar Bayero, mun san Sanata Barau, mataimakin shugaban majalisar dattawa, mun sani haɗa fitina, ya zo da 'yan daba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. An zo zaɓe ba a zaɓi jam'iyyarsa ba, an kada shi. An kada shi a
Wanwars.
Ya faɗi.
An kada shi a Kano ta Arewa. Shi yake ƙoƙarin ya wannan ya fafutukar wannan, da kuma shi shugaban hukumar zaɓe ɗin ta nan, da ana son a yi amfani da shugaban hukumar zaɓe a ce za a ƙwace wannan kujera.
Wanwar ya faɗi.
Wannan kujera ba za ta ƙwace ba.
Ba za mu taɓa yadda ba.
Gaskiya ne.
Ba za ta ƙwace ba. Kuma mu a gurin mu kujera ba ta da kaɗan. Ko kujerar kansila ce, sai mu haɗa mutum 100,000 a nan gurin, mu kwana 7 a kanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akan kujerar kansila.
Gaskiya ne.
Saboda haka kujerar nan a ba mu kujerar mu a zauna lafiya.
Wannan haka yake.
Mutane suka zaɓa, a ban musu abin da suka dangwala.
Sai ma Gaskiya ne.
Wannan shine dimokuraɗiyya.
Amana.
Kwankwasiya.
Yau mu ba kujerar kowa.
Amana. Amana.
San wani ya kwata mana kujera.
Sai ɗan amana.
Ba wanda zai kwata mana kujera.
Gaskiya ne.
Ya da shi Professor Wazirin, da shi Sanata Barau, da shi Rek, wannan mutane ukun duk mun san me ake yi. Mun san me ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Muna da masaniya ko me aka yi, wa aka tuntuɓa, me aka yi, me aka yi, muna da masaniya komai. A ba mu zaɓe a zauna lafiya. A ba mu zaɓe a zauna lafiya. An yi zaɓe cikin zaman lafiya. Mun sani, mun san me ake yi. Ba wani motsi da za a yi wanda ba mu sani ba.
Gaskiya ne.
Ba wani motsi ba za mu, kuma Kano garinmu ne, Kano jihar mu ce.
A ba mu a huta kawai.
Ba shi da alaƙa da Kano ko zai zo ya amfani da Kano ya ce zai cutar da Kano. Yadda wannan lokacin ya riga ya wuce. Lokacin ya wuce.
Mada INEC.
Yawa, lokacin ya wuce.
Kowa ya fito.
Mu haɗu a INEC, muna nan.
Kowa ya
Kowa ya fito.
Daga nan zuwa sati ɗaya mai zuwa muna nan. Kujerar majalisar jiha ɗaya muna nan sati ɗaya mu zuba mu gani.